Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasan gaba Romelu Lukaku ya yanke shawarar ba zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba. Sun ɗauki lokaci mai tsaho kamun cimma yarjejeniya. Yanzu dai Chelsea ta amince ta bar ɗan wasa Lukaku ya tafi a matsayin aro, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana hakan. A nan kuma ana alakanta ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United Thilo Kehrer da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasan wanda ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ta David Moyes a cikin watanni 12 da suka gabata. Yanzu ana alakanta shi da barin London domin komawa tawagar ƙungiyar Thomas Tuchel, in ji jaridar The Mail. An bayyana cewa Bayern Munich na neman wanda zai mai mata gurbin ɗan wasa Benjamin Pavard. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta shirya zuwa London domin tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan ɗaukar ɗan wasa Romelu Lukaku. Masu mallakar ƙungiyar 'yan Amurka za su shiga tattaunawar kai tsaye. An bayyana cewa Chelsea tana buɗe don ba da aron Lukaku, amma ta dage akan biyan babban kuɗin aransa da kuma ɗaukar nauyin biyan albashinsa domin tabbatar da hakan. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta amince ta ɗauko ɗan wasa Mohammed Kudus daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. An gama yarjejeniyar. An bayyana cewa yarjejeniyar da aka cimma za a sanya hannu a cikin sa'o'i 48. Euro miliyan 45 shine jimillar kuɗin da ƙungiyar West Ham United za ta biya Ajax akan cinikin ɗan wasan. An bayyana cewa Ajax za kuma ta ci gaba da kasancewa a kan batun samun kaso a siyar da ɗan wasan a nan gaba a cikin yarjejeniyar. Kudus zai yi gwajin lafiyarsa a ranar Asabar. Tuni dai ya amince da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. A wani furci da ya yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Thomas Tuchel ya bayyana cewa ɗan wasa Benjamin Pavard da kansa ya nemi ya bar ƙungiyar mu. Amma muna godiya da shi sosai, dole ne a samu wanda zai maye gurbinsa, in ji Tuchel. Ya ƙara da cewa buƙatar ta zo min a makare, wanda hakan ya bani mamaki, kuma dole ne mu yi tunanin muradin kulab ɗinmu. Ya zuwa yanzu zan ci gaba da aiki ba tare da wanda ya maye gurbinsa ba. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Andrey Santos ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest a kan aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan ya ce, "Na san da cewa Forest babban kulab ne, suna buga ƙwallon ƙafa mai kyau kuma suna da 'yan wasa masu kyau wanda suke da mahimmanci a gare ni," in ji ɗan wasan. A nan kuma Jose Mourinho ya yi magana a kan ɗaukar Romelu Lukaku zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Mourinho ya ce, "Kulab ɗin AS Roma ya gaya mini cewa za mu sake sayan sabon ɗan wasan gaba guda ɗaya bayan ɗaukar ɗan wasa Sardar Azmoun, kuma hakan ya sanya ni farin ciki sosai. Yana da wahala a gare ni in yi sharshi yanzu a game da ɗan wasa Azmoun saboda bai kammala sanya hannu ba tukunna. Ku yi tunanin Romelu Lukaku wanda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne yanzu, ba ni da ikon furta wani kalami a kansa." An tabbatar da cewa mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Marc Andre ter Stegen ya rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci da ƙungiyar ta Barcelona a yau. Yarjejeniyar da aka kammala bayan kyakkyawar tattaunawa tare da yarjejeniyar da ya sanya hannu har zuwa Yunin shekarar 2028. An bayyana cewa ɗan wasan baya Kieran Tierney zai tafi ƙasar Sifaniya a ranar Asabar domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An shirya yi wa ɗan wasan gwajin lafiya, Fabrizio Romano ya tabbatar da hakan. Nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a shirye take ta amince da farashin siyan ɗan wasa Matheus Nunes a kan tayin fan miliyan 60. An bayyana cewa Manchester City na da ƙwarin gwiwa cewa hakan zai iya tabbatar mata da siyan ɗan wasan kuma ƙungiyarsa ta amince ta siyar musu. A nan kuma an cimma jimillar yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio da ɗan wasa Guendouzi. Tuni ƙungiyar ta bashi ta yin kwantiragin shekaru 5 da albashin euro miliyan 2.5. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Marseille na son a biya ta kuɗin cinikinsa euro miliyan 18. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta yi tayin kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025 tare da albashin euro miliyan 10 a shekara ga ɗan wasa Sergio Ramos. An bayyana cewa tuni an shirya taron tattaunawa a mako mai zuwa domin sanin makomar ɗan wasan. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta sanya farashin fan miliyan 80 a kan ɗan wasan gabanta Ivan Toney, tare da ƙungiyoyin Arsenal da Tottenham a shirye suke.
Su koma zawarcin ɗan wasan a watan Janairu da zarar ɗan wasan mai shekaru 27 ya kammala takunkumin dakatarwar da aka yi masa, kamar yadda jaridar The Times ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na tunanin baiwa tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Eden Hazard ta yin kwantiragin shekara ɗaya ƙungiyar bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kyauta, kamar yadda jaridar Football Transfer ta bayyana hakan. An bayyana cewa ɗan wasa Joao Felix har yanzu yana ci gaba da jiran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ganin ta miƙa tayinsa. An bayyana cewa idan Barcelona ba za ta iya yin hakan ba ko kuma ta yanke shawarar ɗaukarsa ba, ɗan wasan zai yi la'akari da wasu zaɓuɓɓuka kamar komawa ƙasar Saudi Arabia. A halin yanzu yana jiran Barcelona har zuwa ƙarshen kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, in ji Fabrizio Romano. Sai dai wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez kawo yanzu ya amince da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta ɗauki ɗan wasa Joao Felix zuwa ƙungiyar. An bayyana cewa yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan zuwa Barcelona za ta kasance ne yarjejeniya aro, in ji Gigantes FC.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan Data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba: 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing.